Kwanan nan na zo bakin wani kotu, alkali ya fito min da wani yaro, ya ce, "Malam, gashi kai man nasiha." Uwarsa ce ta kawo shi, yana ƙoƙarin zai caka wa uwar wuƙa. Shine na kira shi na ce, "Yanzu kai wannan ka san wace ce? Wannan ita ce wacce ta ɗauki cikinka wata 9, tashi da kyar, zama da kyar. A cikinta ka girma, a cikinta aka busa maka rai, a cikinta aka gina halittarka, aka yi ma baki, aka yi maka hanci, aka yi maka huhu, aka yi maka saifa, aka yi maka koda, aka yi maka jijiyoyi, aka zuba maka jini, aka saka maka huhun da zaka yi numfashi, aka sa maka zuciya, aka sa maka komai. Allah ya kera ka ne a cikinta. Sannan ya busa masa rai kana cikinta. Ka daki can ɓarin, ka daki can ɓarin, ka daki can ɓarin, daga jikinta kake samun abin da zaka ci ka sha har ka zauna wata 9. Ƙafafuwanta na ciwo, wata tana son ta ji warin masai, wata na son ta ci ƙasa. Duk wannan kai ka wahalar da ita. Ta zo haihuwarka, ko ka mutu ko ta mutu ko ku mutu, ta haife ka da kyar. Bayan ta haife ka, ka fito da jini, aka wanke jinin, aka yanke maka cibiya. Sannan kuma Allah ya fito da mama a jikinta. Maman nan kake sha, maman nan ba ɗura mata aka yi ba, ba jaka ce a cikinta take ɗauke da maman nan ba, ba siyowa babanka ya aka ɗura ba, ba wani kamfani ne ya kawo aka zuba ba. Daga jikin jininta da yanayin halitta ta Allah yake fitar da wannan. Ka sha mata nono na wata 20 ko wata 24, kai hana ta bacci, kai ta kuka, kai mata tumbuɗi, kai mata kashi, kai mata amai, kai mata gudawa, ta ɗauke ka ta kai ka asibiti, ta bi layi, a zo likita ya san ya rasa ma me yake damun ka, ka zo kai rarrafe a gabanta, kai kashi a gabanta, kai kaza a gabanta, ta koya maka sa wando, ta koya maka magana, ta koya maka cin abinci. Ka girma yanzu ka miƙe, kuma har kake ganin za ka ɗauki wuƙa kai kan uwarka da shi. Na ce, kai dai Allah wa ranka, kai dai baka kyauta ba. Na ce, ai 'yan iskan da iyayensu suke tarewa, ko zai iskanci baya yi a gida, ko zai iskanci baya wa malamai, baya wa iyayensa, baya wa 'yan unguwansu, baya wa 'yan uwansa da danginsa. So yake ma wani in ya taɓa cikin danginsa sai dai ya mutu wajen kare danginsa. To yanzu wa zaka kare kenan a duniya? Me ma amfanin ka kai kana wa uwarka barazana, wai saboda kana son ka cutar da yakka? Kuma yannan taka ta ce a hannunta ka girma bayan mutuwan babanka, yannan ta ita saka a makaranta, take maka ɗinki, take biya maka kuɗin abinci, ta kai ka aka koya maka sana'a. Sannan ya fara kuka, ya kwanta a gaban uwar yana neman ta yafe masa. Na ce, to ke ya kike gani? Ta ce, to ai malam, matsalar in ma na ce na yafe masa na ƙyale shi, gobe ma koma zai. Na ce, a'a, kake fidda rai, ki ci gaba da addu'a, ki ci gaba da addu'a, ki ci gaba da sa rai cewa Allah zai shirye shi, Allah zai gyara miki shi. Kuma Allah duk kake ga lalacewa ta yawa, shaye-shaye ne. Nace a je a gwada kwakwalwarsa a ga me yake sha, kuma ya za a ɗauki mataki a kansa. In ka dubi yaron abin tausayi, in ka dubi uwar abin tausayi, wataƙila ma shine babban ɗanta da shi suka dogara. Babansa ya rasu, ya je ya koyo sana'a, ya samu aikin yi, ya zo ya kiyaye babarsa, ya kare babarsa, ya mutunta babarsa, ya kiyaye babarsa, ya goya babarsa, ya fitar da ita daga cikin tsanani.